Alkawari, zoben alkawari.
Na faɗa maka jiya ina son ka ne, saboda akwai abin da nake so na koya a wurinka, amma ka kasa fahimta.
Idan kin saba raina wa mutane wayo ta hanyar cewa kina son su, ki samu abin da kike so, to ki sani a nan gurin kin yi kuskure, dan ba za ki samu abin da kike so ba. Sannan ya kamata ki sani, ki bar ganin dan kina samun damar fira da ni a nan gurin, ki ɗauka kawai duk abin da kika zo da shi zan anse shi ne. So wallahi idan baki bar wannan maganar ba, daga yau ba za ta ƙara samun damar fira da ni ba.
Lokacin da ka faɗa min, ban san menene aure ba, ban san ta ya zan yi biyayyan aure ba. Maganarka ya so min zuciya, amma daga baya na ga gaskiyarka. Saboda ban taɓa rayuwar kwana ɗaya da Abubakar ba, ban san ta ya zan masa biyayya ba bayan min ya aure. Shi yasa nake so na koya a wurinka.
A gurin iyaye ke koyon tarbiyya ba a titi ba. Saboda haka ki bar wannan magana.
Iyayena sun daɗe da rasuwa tun ina ƙarama.
Zoben alkawari, in na rasa shi akwai haɗari. Ai dole ne garari. Rashin yin shi zoben alkawari. Zoben alkawari.
Ka yi haƙuri mu yi soyayya da kai ko da na kwana ɗaya ne. Na yi alƙawari zan maka biyayya, zan bi umarninka, kuma idan ka ga na yi abin da ba daidai ba, ka min faɗa, kuma ka ganar da ni gaskiya. Amma idan har baka fahimta ba, zuciyarka bai gamsu ba, sai mu bar magana a nan.
Idan muna tare, kar ki ji komai 'yan mata.
Allah ya ji kansu. Ki haƙuri na sakin tana da su a lokaci guda. Na yi miki alƙawari zan kula da ke kamar yadda kika buƙata. Zan tabbatar da cewa na ba ki kyautar wannan rana ɗayan a rayuwarki.
Tun daga ran da na fara saka idanuna, na kasa sukuni ka shige tunanina.
Da gaske kake?
Zan baki sako daga zuciya sakko. Idan muna tare, kar ki ji komai 'yan mata. Na yi ɗamara zan raka ki ki nemo shi. Zoben ki ne, ni ma ya zamnawa. Cikin gan shi hankali na zai kwanta. Zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari ta. Zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari.
A ɗaya, wannan dariyar taki ba fa kowane irin mutane ba ne ke zuwa gurin mu. Kullum sai ki ce miki da aji, amma idan muka je guri sai ki dinga abu sai ka ce ki yarinya haba da Allah. Ki dinga kama kanki, ki dinga natsuwa. Kin ji ko? Mai gida, Allah ba ni da kasera. Ke me ke so?
Ruwa nake so.
Ruwa. Ba mu ruwa guda ɗaya. Eh, wannan ruwan ka
Sabo
Ba su da wurin zama ne?
Kin gani na zauna ban baki abin zama ba?
Amma dai ka san ni zan sha lemun nan.
Shi kuma ruwan ba.
Sai ka san yadda za ka yi da shi.
Ah, me yasa da muka je gurin ke kika ce a baki ruwa?
Ka san idan 'yan gayu masu jan aji suka je siyan abin sha, ruwa suke siya.
Wallahi ba za ki shiga. Allah, wallahi ba za ki shiga.
Gashi nan, ka riƙe, ka san yadda za ka yi da shi, ba zan sha ba.
Ke baki san wasa ba ne? Ke fi budurwa ta ce. Idan kika anshi wannan ruwan, zan ji daɗi kwatankwacin yadda kika anshi soyayya ta a lokacin da na ce miki ina son ki. Idan kuma kika ƙi ansa, zuciya ta ta raunana. Ya kamata ki sani ko da yaushe ina tare da ki. Na gode da amsana da kika a cikin rayuwarki.
Kamin na rumfa, ka kawo da jarfa.
Ina ma a ce zan kasance haka a ƙarshen rayuwata.
Alkawari muka yi da ke soyayyar kwana guda.
Duniya ta kan man daɗi a duk lokacin da na tuna sunanki. Rayuwata takan zama ta samu sukuni a duk lokacin da na tuna cewa ina tare da ki.
Da zuciya nake son ki ko babu jinin jikina ma.
Hakika. Duniya tana ma mutum daɗi ne kawai idan yana tare da abin da yake so.
Dan Allah, amma wallahi in ni ce ba zan baki ba. Amma fa na yi mamakin da har ya fara yi miki dariya. Yaya yayi da rawan kanki kuwa? A ya haƙuri, ya haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Ba ki fahimce ni ba ne. To shi kenan yanzu ta wuce. To yanzu yaya maganan zoben kin gan shi kuwa? To dan Allah in kin gani kar ki wuce gobe. Dan ni wallahi in ni ce da yanzu na dawo sai dai in ya fasa aure na ma. To shikenan sai kin dawo amma dai kar ki wuce gobe. Sannu da zuwa yaya.
Yawa sannu. Ina ta sallama tun ɗazu baki ji ne.
Ina waya da Maryam ne sai sa kwata-kwata ban ji ba ma kana ta magana.
Dan Allah, ya kuka yi da ita? Ta ce miki za ta dawo yau?
A'a, bata ga zoben ba. Amma wai yana wani shagon abinci ne. Za su je su duba zobe idan ta gani gobe za ta biyo jirgin yamma.
Ok, to shikenan Allah ya dawo da su. Hajiya na ciki?
Eh, tana ciki.
Siyo mun kati sai ki kawo.
Ke ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na mana can ba ka bazan kakkarya ki a nan ba.
Bawan Allah me ke faruwa haka?
Ba ruwanki kawai ki nema mun abun hawa mashin nawa kawai in tafi.
Garin ta kawai na kawo ta ɗaki ne kawai daga fita daga in shiga yi wanka kawai shikenan kuma kawai sai ɗauke mun kuɗi na ta wuce.
Hayaniyan me nake ji malam lafiya?
To ya kai ne malam. Binta nake yi kawai kuɗi na ne ta ɗauke.
A to ya haƙuri ya haƙuri. Ke ya aka yi?
Yaya lafiya?
Zoben alkawari, zoben alkawari, zoben alkawari. Na fara so kamar da wasa, a zuciyata ya sauka. Yana da daɗi, yana da ciwo, gare ki na zo ‘yan mata. Mai soyayya a zuciyata kin yi nisa. Mai tarayya na baki so, ki bani so, ko za mu zama tsintsiya. Soyayya, ‘yan mata, soyayya, ‘yan mata, ki zo mi soyayya. Da zuciya nake son ki, ko babu jinin jiki na ma. Soyayya bani in baki, da sannu sannu zai girma. Da haka ne ake fara tarayya. Ni zana je duka nisan tafiya. Ki ja ni sannu sannu, ki kai ni inda zaki. Ni da ina son ki na baki duka maki. ‘Yan mata, soyayya, ‘yan mata, soyayya, ‘yan mata, ki zo mi soyayya. Alkawari muka yi da ke, soyayyar kwana guda. Ta ya zan yi in faɗa, matsayin so za mu gwargwada. Zuban alkawari ne, ki bani ko na wane ne, ki gane ni masoyi ne. Ba a batun haɗi zuma dan maɗi, ki bani zuciyar ki zan adana. Zan ba da shela ko ina in jaddada, amma kar ki manta da soyayyar mu ta kwana guda. Soyayya, ‘yan mata,
Zoben alkawari, in na rasa shi akwai haɗari. Ai dole ne garari, rashin shi zoben alkawari. Zoben alkawari.
Zoben alkawari. Zoben alkawari. Zoben alkawari, soyayya sinadari. Zoben alkawari, zoben alkawari.
Ka so ni na so ka, da kai zan yi takama,
Soyayya jigo na rayuwa, ƙaunar ki tara tsa zuciya, sirrina na baki ki adana, kin zama kulli na zuciya.
Soyayya jigo na rayuwa, ƙaunar ka ta ratsa zuciya. Sirrina na baka ka adana, ka zama kulli na zuciya.
Soyayya jigo na rayuwa, ƙaunar ki ta ratsa zuciya, hanta da jini mun ka zamo aso, kira zaɓar da jijiya, kin zarce 'yan matan duniya. Gare ni kin zama sarauniya, ɗawisu mai kyau da kwalliya. Nisan ban hange kamar ki ba, ke ce kaɗai ganin idaniya.
Ƙaunar ka ta yi mamaya, ta yi jarabta cafke zuciya. Kai ne kaɗai ka bayyana a garin da na kwanta daren jiya. San kai ya rura a zuciya. Kai ne kaɗai za ka sanyaya. In ka ƙi ko za na sha wuya.